Gaskiya motar nan taka ta haɗu. Ni kaina ina son canza mota.
Ga daɗe kana faɗa. Hau ka ɗana.
Ba na buƙata. Saboda yadda aka samu mota ne bai mun ba.
Mu zuba ni da ke. Na yi miki alƙawarin tarin nadama. Wallahi sai kin yaba wa aya zaƙinta. Soyayya ce da Sumayya na ce na daina, idan akwai wanda ya sai ya sa ni dole, ki zo ya saka ni in gani.
Kuma mutuwa zan yi.
Mutuwa? Ba za ki mutu ba Sumayya. Ki haƙuri, komai mai wucewa ne.
Waye ya gaya miki har yanzu ana irin soyayyan da da muke karantawa a cikin littafi na cewa idan ba kai ba sai rijiya?
Ina zaune a cikin gidan nan ne akan za mu yi aure ni da shi.
Ƙarya kike.
Rukayya, ina faɗa miki zan iya rabuwa da ke har abada.
Kina nufin za ki iya rabuwa da ni saboda Mahmud?
Ƙwarai kuwa, kuma ba abin da zai shafe ni ko a jikina.
Mayaudari, maci amana, wa ya rubuta wannan a motarka?
Wallahi ban san kowa ya rubuta ba. Ni ma abin ya bani mamaki sosai. Amma kamar ina tunanin hasada wani ce kawai ta motsa.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, jarumi daga masana'antar Kano. A labari na role ɗin da na taka shine na Lukman. Lukman a cikin labari na mutum ne mai hankali, mai sanin ya kamata, mai hangen nesa. Mutanen da muke aiki tare da su, ganin kwarewarsu da kuma sanin cewa wannan shine darakta Malam Aminu Saira, yau gashi muna aiki tare da shi. Gaskiya da abubuwa irin wannan su Nafisa Abdullahi, su Hafsat Idris, su Nasiru Naba da dai sauransu, wanda muka aiki da su. Saboda wanda muke gani ne daga nesa kuma ga su a kusa yanzu muna aiki tare da su. To, ƙalubale da na fuskanta shine cewa rashin ƙwarewa a lokacin. Saboda ina ganin duka-duka wannan fim ɗin da na yi, shi series ɗin nan da na shigo shi, shine fim ɗina na biyu a duniya kenan. So, ganin cewa yadda aka bani script da kuma yadda nake haddar abubuwa da yawa, abubuwan sun mun yawa, burden ɗin gaskiya akwai shi da yawa a kai. To gaskiya ina ganin cancanta ce suka gani, don ba za a yi zancen ƙwarewa ba tunda lokacin shine fim ɗina na biyu. In zancen ƙwarewa ne za a nemo mutanen wanda sun daɗe suna yin abu gaskiya. Ina gani cancanta ce. Kular aiki, sabida wancan ƙananan fina-finai za a zo a yi su a gama su da wuri, wannan kuma za a daɗe ana yi, kuma kamar yadda na faɗa a baya shi Malam Aminu Saira ya ƙware gaskiya sosai matuƙa a wajen aiki. Da kuma duk mutanen da muke aiki da su kamar su Sani Kandi, Soundman da muke wannan da shi, da kuma ragowar su kansu mutanen da suke acting ɗin a ciki gaskiya.